Ta daraja ce, daraja ta ita ce kimata. Daraja, daraja, daraja.
Alhamdulillah. Na ƙoshi. Kin ga?
In na ƙoshi. A'a, ki bari ki koma ki zauna.
Lafiya?
Nabila.
Na'am.
Lafiya kuma ba lafiya ba.
Me ya faru kuma?
Kin ga kwana biyun nan akwai abubuwa a cikin raina da yake damina. Kuma da shi nake kwana in tashi. Kuma ba wani abu ba ne in ba maganin ki ba.
Ni kuma?
Ke akan maganan aure ba aure ba. Shi yake ta damina kwana biyu.
Umma, ni na riga na gaya miki ba na so maganan auren ga. Ba na so. Kuma abin da kika sani ne.
Nabila, kin ga haka zaki haƙura ki wannan auren, don aure ya zama dole ma kowane ɗan adam. Kuma ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mu yi aure mu haifafa don ranar gobe kiyama, don shi ya samu ya yi alfahari da mu.
To amma Umma, an ce za ka iya kare kanka ga zina. To magana aure ba dole ba ne.
Nabila, kin gani duka mu ɗan adam ne, kuma ba wanda zai iya kare kanshi. Dole wannan auren za ki haƙura ki wannan auren. Don Allah na roƙe ki ne.
To shi kenan. In dai shi zai faranta miki rai. An gama.
Na fi so ki ba Kabiru dama, tunda na san shi ne fi son ki. Kuma kin gan da abubuwan da ya zai mana da taimako da ya mana a cikin gidan nan.
To shi kenan Umma. Zan yi ƙoƙarin yi haka.
To Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya sa ya zama mafi alheri ne.
Amin. Na gode ma. Bari in kwashi kayan.
Daraja, daraja, daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata. Daraja, daraja, daraja. Wayo ni, wayo ni kaina, rashin sani ya fi dare duhu, rashin sani ya fi dare duhu, wayo ni kaina.
Malam, wayan.
Okay. Ah. To.
Naka ne nan na gashi.
Okay, na gode. Amma je ma nan.
Ji mana. 'Yan mata. Shikenan.
Mahaƙurci mawadaci ne, ki haƙuri, wataran sai labari.
Na ce maka ni ban san ka ba, ga wanda na sani na celebrity, ga wanda na sani, ni ban san ka ba. Me ya kawo ka nan? Me ya kawo ka nan? Eh? Me kake nema? Biyo ni kuma za ka yi a asibiti.
Nabila.
Yanzu ban da daman huta.
Nabila.
Eh?
Ki dakata mana.
A'a, kar ka ce min dakata. Gaya mai fita.
Daraja ta, daraja ce, daraja ta ita ce kimata.
Zana rayu da ke, ke ma ki yarda ki so ni, sai ki ja ragama, ke ɗai na bawa soyayya. Ki bani dama a zuciya, ke kika yi kama da mafarki na. Farin ciki na kawai na ganki cikin dare ko kuma rana. Alfarma nake biɗa, gashi na durƙusa da ƙafafuna. Ki bani ɗaki a zuciyarki don rai ya samu gurin kwana. A zuciyata ba wata sai ke, ciwo na so ba haɗi da marke. Ki bani ƙaunar ki dan na warke, ki ce farin ciki na fitila, a ƙaunar ki ni na shagala. Soyayya haɗi na Allah ce, zuciya ke kaɗai ta tantance, bani hanin ki zane yau zarce. Farin ciki yau a zuciya ya cika. Kin karɓi soyayya, Har zuciyata wake kika haskaka. San bani jinya, ruhi jiki a gare ki na mallaka. Farar niya laya, kalma ta san ki tayo kaɗan ta kwatanta abin da ke zuciyata. Allah kaɗai ya san sirrin cikin zuciya. Ciwo na so yana sa mutum shan wuya. A san kina nutse a cikin rijiya. Dan Allah daure ki zuro ƙugiya. Ko kwa kina so in mutu ne? Da kin shiru zancen haka ne. Babu abin da nake so kamar ki, daure duba kalamai na. Eh, so in yayi so zuciya ba ranar da zai yo fita. Ni dai na fi yarda da ke tuntuna haka na ambata. Alfaharin masoya siyo aure walla na gazgata. Soyayya ki kai zahiri a raina ban ga ta makar ki ba.
Salamu alaikum. Yallaɓai! Allah mai iko. Yallaɓai, ina ya je yi dogon hira ne haka? Salamu alaikum. Ya barka dai. Yallaɓai, na ce na shigo in zo in gaishe ka, sai bacci kake ta shararawa.
Wallahi to ya za a yi?
Allah, lafiya lau.
An dawo?
Wallahi an dawo.
Barka da zuwa. Bismillah.
Masha Allah. Na gode fa. Barka dai yallaɓai, ya aiki?
To, alhamdulillah.
To alhamdulillahi.
Ɗanjuma.
Eh, barka dai.
Barka dai.
Yauwa yallaɓai, ai zuwa na yi na ce bari in zo in gaishe ka. Eh, kuma sai na samu kana ɗan runtsawa. Yallaɓai, ana ta fama da aiki. Gashi dai na je na dawo na cimma komai lafiya lau komai. Yallaɓai, Allah ƙara arziki. Wallahi ai wannan kamfanin naka wallahi muna alfahari da shi, kuma babu abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Eh, barka dai.
An dawo, ya noman?
A noma alhamdulillahi, wallahi komai lafiya lau. Sai dai fa yallaɓai an samu akasi. Na riƙo ma tsaraba, to Allah cikin ikon shi, ka san da yake dajinmu akwai zuma. To Allah cikin ikon shi na je na samu zuman jarka ɗaya. To abunka da tsoron dai kar irin bacci ya kwashe ni wani ya zo ya ɗauke. Sai na ce to bari in ɗau zuman nan aza sama icce. In gari ya waye sai in ɗauka in je gida, saboda in washe gari na sa lokacin da zan taho. To Allah cikin ikon shi fa na cimma gara ya canye jarkan, sai ya bar mun zuma a rataye. To shine dalilin da ya sa, yallaɓai, na ce to bari akwai ƙanina zai zo insha Allahu zai taho mun da ita, saboda ban da wani sauran empty jarka. Allah ya taimake ka.
Masha Allah. Ka ce ka zo da zuma.
Wallahi tsaraba ce.
Ka yi ta.
Saboda na san Allah ya yi ka da son daɗi.
Na ce jarka.
Eh, Allah ya taimake. Masha Allah. Wallahi.
To, masha Allah, wannan ma yayi kyau.
Alhamdulillah.
Kaga tunda kamfanin mu dama zai iya wani abu da ake cewa documentary.
To.
Kaga sai in gaya ma team duk yadda za a yi, kaga sai a shirya saboda mutane za su zo su ga wannan al'amarin.
Masha Allah.
Na cewa.
To sai dai fa yallaɓai, na ji ka faɗi wata turanci, ka san da yake ni ba fahimta nike ba. Wata ci gaba ne kuma aka ƙara samu shi documentary ɗin ko?
No, dama kamfanin yana yi, ka gane?
Masha Allah.
Documentary shine ake zuwa wani abu a tattara shi, ka gane?
Alhamdulillah.
A bayyana wa mutane su gani.
Su ma su gani.
Eh, kamar yadda ka faɗa ka ce ka rataye zuma cikin jarka, gara ta canye Jarkar ta bar zuma a rataye ko?
Ai saboda na san ka akwai ka da son ɗan lashe-lashen nan, ka ji ɗan ka riƙa jin daɗi.
A ka san ina son zuma. Haka za a yi.
Masha Allah.
Za mu saita team, zan gaya musu su je su ɗauko wannan abin.
Alhamdulillah.
Saboda a gwada wa duniya ma ta gani cewa ga abin da ya faru a ƙauyen su Ɗanjuma ko?
Na gode, na gode. Ai ko idan na samu wannan ci gaban a ƙauyen mu, ka ga ni ma sai in riƙa shiga irin taka. Eh, sai in riƙa shiga irin taka. Ina tafiya ni ma irin tafiyan nan ta manya, ina ɗan bubbuɗawa. Sai dai fa yallaɓai akwai matsala. Wallahi ko da na sauka garin nan ko naira 15 ban da shi. Eh, a yi hankuri yallaɓai, ka san kana taimaka mun. Eh.
Haka ne gaskiya.
Yawwa.
Ba matsala.
Na gode.
Ba matsala.
Na gode, na gode.
Yanzu abin da za ka yi, kafin, ka gane, kafin mu in fita.
Na'am.
Kafin a tashi aiki.
Na'am.
Sai ka yi ƙoƙari ka sake sanar da ni, zan iya mantawa.
Masha ai.
Aiki ya yi yawa.
Ba damuwa yallaɓai, insha Allahu zan tunar ma. Eh, zan tunasar ma. Eh, na gode.
Idan ka sake da ta shi kenan.
Ina, ina, ai ba zan manta ba. Eh, na barka lafiya yallaɓai, na barka lafiya.
Bismillah.
To ka san abun, ka san lamarin abun nan. Eh, na gode. Eh, na barka lafiya.
Masha Allah.
Yawwa.
Yawwa. A sauka lafiya. Yawwa.
Malam Nabila.
Na'am.
Dalilin da ya sa na kira ku, na yi shawara da yayana, ma'ana kawun ita Nabila. So ina so in haɗa da shi da ita da ɗan yayana mai suna Umaru, a haɗa su aure. Na tabbatar cewa an kira shi, an sanar da shi, ya ce yana son ta. Saboda haka zai zo gurinki. Idan ya zo gurinki, ina son ki ba shi haɗin kai. Wannan shi ne.
To, amma baban Nabila, yarinyar nan ba a tambaye ta ba ko tana so ko ba ta so. Haka kurin a ce wai za a haɗa su aure? Ai sai ta so. Kuma yanda yanayin zamani yake yanzu, ba haɗa yara auren zumunci. Ba haɗa yara auren zumunci, da a bar ta kawai a haƙura ta fito da wanda take so. To, tunda ni da kai auren zumunci muka yi, kuma mun bi umarnin iyayenmu ne, haka na haƙura na yadda. Amma ita ya kamata mu ba ta hakkinta, mu bar ta ta fitar da wanda take so. Ba wai ya kamata mu sa ta auri wanda bata so ba ne.
Ni da yayana mun riga mun yanke hukunci. Saboda haka wannan umarni ne na baku. In ba ki lura, ki duba kanki ma, ai ta kawo ki ma a tsawo ai. Ki dube ki, ki dube ta.
To ban ce bata kawo ba, amma a bar yarinya kawai ta fito da mijin da take so, ba wai a ce za a haɗa ta da wani auren zumunci ba. A haka muka zauna duk wulaƙanci kala-kala da nake gani a gidanka. Nabila, kin ji abin da babanki ya faɗa ba? Amma dai ni na sani bai isa ba, kuma ba wanda ya isa ya haɗa ku aure a cikin nan gidan. Kan ma ki yi kuka. Kina ji? Ki yi haƙuri. Bai isa ba, ba wanda zai saki aure a cikin wannan gidan. Ishu. Dan Allah ya isa, ki ƙyale shi, ki bar shi, ki bar shi.
Umma, kin san halin Abba fa.
A'a, ba komai, bai isa ya haɗa ku ba. Yi shiru, dan Allah ki yi shiru. Yi shiru. Yi shiru. Dan Allah ki yi shiru.
Mama, yana wallahi zan kashe kaina ni, ba zan yi wanga auren da kuka yi ba wallahi.
Dan Allah ki yi shiru, Nabila. Ki yi shiru. Ki yi shiru, bai isa ya haɗa ku aure ba. In dai da raina a cikin gidan nan, Allah bai isa ba. Yi shiru, ya isa.
Darajata, daraja ce. Darajata ita ce ƙimata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nabila.
Na.
Sannu, ya su mama?
Suna lafiya.
Su baba fa suna lafiya ƙalau?
Lafiya lau.
Ya kike?
Lafiya
ƙalau. Ya garin, ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Nabila, ni ne na aika kiranki ki zo. Don saboda Nabila, ba saboda komai na zo wajenki ba. Nabila, saboda ina son ki.
Bugu da ƙari, baba ne ya ce yanzu in ganki. In duba na kuma tun kafin yanzu gaskiya ni kin birge ni. Kuma ina son ki, kuma yana son a haɗa mu auren zumunci ne.
Ni dai ba abin da zan ce dai, sai dai ka bani lokaci in je in shawara.
To Nabila, wace shawara zaki? Tunda ba wani shawara zaki, kin sani na san ki. Yan uwa muke, ba wai bare ba. Wani shawara zaki? Kawai zaki je ki masa bayani ne, eh kin yarda kin gamsu. Eh muna aure.
To ni dai yanzu ban da abin da zan ce, illa zan dai gaya maka ne ka bani dan lokaci kaɗan in je in shawara.
To ni a ganin Nabila, wani shawara za mu yi? Ai ba wani shawara tsakanin mu da ke. Tunda yan uwa ne, ana so a haɗa mu aure da ke ne. Kuma ina son ki. Ba wai ba na son ki ba. Ke ku ba wani shawara da zaki.
Dole dai zan je in shawara.
Amma gaskiya Nabila, ban so ki ce zai ki shawara ba. Eh, a ganin na da ganin ki ba wani shawara tsakanin da ke.
Kaga, ni dai na riga na faɗi abin da zan faɗi. Ina aiki cikin gida ne. Zan koma. A gaida gida.
Ba laifi na baki gane. Karan tsana da kike nuna mini. Daraja, daraja, daraja.
Ba. Wai me yayi masu fim ɗin nan suke ci ne suke ƙiba haka? Ba ga yarinyar nan ta ƙiba ba ne?
Ba wasa ba. Ni tausayi ma take bani cikin wanga fim.
Tausayi kuma ai sun karɓi kuɗinsu ai. Ba wani tausayi.
Assalamu alaikum. Na'am, na yini. Lafiya lau. Da sauƙi wallahi. A tana lafiya. Mun gode da taimakon da kai mana fa. Shikenan. Za ta ji, ba damuwa. Sai an jima. Na'am? To me kuma za ka ce, ba mun riga mun yi gaisuwa ba? Ka gani ban da lokaci yanzu. Ina wani abu ne, ban da lokacin sauraron ka yanzu. Ka ga sai an jima, ni ban da wannan lokacin. Sai an jima dan Allah, ina wani abu.
Da wa kike magana kike mishi tsawa a kan waya?
Kabir ne.
Yanzu Kabiru ɗin da kike gaya mishi baki da lokaci?
To umma, mun riga mun yi gaisuwa, me kuma zai gaya mini?
Nabila, wai me yasa ke ba kya jin magana ne? Me yasa ba kya ji ne? Yanzu wannan yaron ne kike mishi tsawa? Lokacin da nake asibiti da baban ubanki ya ajiye ni a wajen, ba wannan yaron muka gani ba? Ko ba shi ya zo ya biya min kuɗin asibiti ba? Amma kullum wai ke ba wani abu in ba wulakanci kike ma wannan yaron ba? Me yasa ba kya ji, Nabila? Amma ni na san dai aure ko kin so ko kin ki dole sai kin yi aure.
Ni gaskiya ba na aure.
Ai, ina faɗa ma kina bani ansa? Ina magana kina bani ansa? Allah kiyaye ni a cikin gidan nan, Nabila, kina ji ko? Ki kiyaye ni, wallahi tallahi zan saba miki a cikin gidan nan. Dan na barki ina kallon ki, shi yasa abin yi zai zama reni a tsakanin mu. Aure dai sai kin yi, kuma sai kin auri wannan yaron. Dan irin taimakon da wannan yaron ya mana a cikin gidan nan. Ki kiyaye ni, ki kiyaye ni Nabila, ina gaya miki.
Wani ya zan yi ne wai? Umma ta kasa fahimta. Na yi ƙoƙarin ba Kabir dama a zuciyata, amma abin ya gagara. Ni dan jin ba ta haƙuri. Umma! Umma! Umma, ki yi haƙuri. Umma!
Daraja, daraja,